Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Gwamnatin jihar Bauchi za ta ɗauki mataki kan duk masu wa'azin da aka samu da amfani da kalamai wajen kawo rudani a cikin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Ibrahim Kashim ya yi gargaɗin bayan wani taron gaggawa da hukumomin tsaro suka gudana a gidan gwamnatin jihar. Ibrahim Kashim ya bayyana rashin jin daɗinsa kan salon da wasu masu wa'azi a jihar ke amfani da shi wajen tayar da zaune tsaye da raba kan al'umma, inda ya ce gwamnatin jihar za ta ɗauki mataki kan duk wanda aka samu. A cewarsa, duk abin da ya shafi addini lamari ne mai sarƙaƙiya da ba kowa ya kamata ya tsoma baki ba, musamman kan matsalolin da masu ilimi da ɗalibai ne kawai za su iya fuskanta. Gwamnatin jihar ta kuma umarci hukumomin tsaro da su tarwatsa ƙungiyar sara suka da ke addabar mutane, musamman a cikin ƙwaryar birnin Bauchi.
Idan yau mace ta ce ma duk duniya kai nake so, ka yadda, ka fi kowa wauta. Wallahi ka fi kowa hauka. A'a, yanzu dai kai take da buƙata, amma ba kai tafi kowa so ba.